Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana kan umara da hajji na tamattu'i, wanda su ne akan alhajin da yake sama da kilomita 88 daga harami, kamar da muka gabata a baya cikin bayani. Ayyukan da mai aikin hajji zai yi kafin ranar 9 ga watan Zulhijja. A cikin watannin hajji, Zulhijja, Zulqaida, Zulhijja, mutum zai iya yin ayyukansa na hajjin tamattu'i kafin ya fara umarar tamattu'i kafin hajjin tamattu'i, kuma wajibi ne mutum ya umara kafin hajji. Saboda haka kafin ranar 9 ga Zulhajji ko Zulhijja ya zama dole mutum ya yi umara ta tamattu'i, wacce rukuni ne na asasi a ɓangaren hajji. Wato in ba ita hajji babu shi kenan. Na farko, harama da umara daga miƙati. Kamar da na ce, bayani a taƙaice za mu yi shi sosai. Idan mutum yana son tambaya, ya turo shi ta Facebook lita da muka zubuta umara da hajji, shafinmu na Facebook, zai ga tambayi, zai iya turowa. Batun miƙati yana da mataki daban-daban, sai dai yanzu babban takaici shine yadda ake wuce mutane da miƙati a jirgin sama. Shi yasa ma wasu sukan yi harami tun daga inda za su shiga jirgi da niyyar cewa sun riga sun yi harami. Idan sun wuce miƙati, shikenan, sun riga sun ɗaur harami, ko da sun gitta miƙati ko fasila da take da nisan miƙati a jirgin sama. Su da haka ba su da matsala, saboda yin harami a miƙati ɗaya ne daga cikin manya-manyan sharuɗa ko kuma wato rukunai na ita umara ɗin. Halartar ɗaya daga cikin miƙoci guda biyar muhimmi ne, kamar masallacin Shajara, Masjidin Shajara, ba shi nisa da Madina, ko Juhfa domin harami, wanda yawanci mutanen sun fi a Juhfa a da kenan, wal Allah yanzu ba a kai su. Wannan kuma zai yi tare da sanya tufafi da harami wanda suke zannuwa biyu, wato zani da mayafi, ba ɗinkakku ba, da su ne za mutum zai. Da farko mutum zai wanka. Idan mutum ya wanka, sai mai da niyyar wankan harami, sai sa tufafi da niyyar mai tufafin harami. Suna nan guda biyu, sanannu ne ga wanda ya je zai ga yadda ake sa su, wato zani da mayafi. Ɗaya ya ɗaura shi kamar zani, ɗaya ya fashi aka faɗa. Sannan na biyu, zai niyya a farkon aikin umara lokacin sanya harami da nufin wannan haramin tufafin da zan sanya bauta ne ga Ubangiji, da nufin yin umarar tamattu'i. Na uku, sai faɗin labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika laka labbaik. Idan ya faɗi wannan sau ya wadatar. Ana son yawaita faɗi daga nan, sauran mustahabbi ne faɗi. Ana son ya ci gaba da faɗar talbiya har zuwa lokacin da zai ga ɗakin Ka'aba. To shikenan, talbiya ta kare kenan, shikenan. Wannan shine talbiyar da ake yi, kuma shine karewar talbiya. Amma za ga wasu har suna dawafi suna talbiya, sun fito da dawafi suna talbiya, sun shiga gari suna talbiya. Yana da kyau malamai su ringa sanar da mutane hukunci talbiya da daidai iyakacin inda take dakatawa, ba wai ci gaba take ba, shikenan. Sannan kuma wannan shine abu na farko da lokacin zai a harami. Wato harami yana da wannan abu: sanya tufafi, niyya da faɗin talbiya a tattare da shi. Wankan harami da ake yi a daidai wannan waje wanka ne irin na wankan janaba da haida da nifasi, ba su da bambanci sai a niyya. Abu na biyu a umarar tamattu'i shine dawafi. Dawafin nan shine mutum zai kewaye Ka'aba sau bakwai, yana mai sanya ta a hannun hagu, yana farawa daga Hajar Aswad kuma yana karewa da Hajar Aswad, kewaye bakwai. A kewayen nan ana son addu'o'i daban-daban, salati ga manzo, addu'o'i daban-daban. Akwai addu'o'i daban-daban da suka zo, amma kowace addu'a zai iya yi, zai iya karatun Qur'ani, zai iya duk wani ambaton Allah subhanahu ta'ala yayin da ke yadda yake dawafi. Idan ya sanya Hajar Aswad a hagunsa ya fara, zai kare a wajen Hajar Aswad, kewaye bakwai kenan. Kuma ya kiyaye Kada a cikin kewayen nan ya zama ya je ya yi wani abu ko hira sannan ya ci gaba da kewaye. Da zai wuce ba da niyyar dawafi ba, dole ya dawo ya ci gaba ya fara daga inda ya fara da niyyar dawafi. Sannan na uku shine sallar dawafi. Ita wannan sallar dawafi din ana yin ta a bayan Maqam Ibrahim. Idan cinkoso ya hana, kada mutum ya takura kansa sai ya yi a wajen Maqam Ibrahim, sai ya koma daga can baya yi ta kamar yadda yake a hukunci. Sallah ce wajibi ce a yi ta saboda ita ce ɓangare na rukuni na hajji, wato sallar dawafi wajibi ce saboda wajabcin dawafi, kuma sallar dawafi wajibi ce a matsayin ta ciko na dawafi. Idan ya gama ta sai ya zo nan ya tsaya Maqam Ibrahim mai sallah. Sallah ce ba a yi mata kiran sallah, ba a yi mata iqama kamar nafila. A sani sallolin da ake wa kiran sallah sanannu ne da iqama. Salloli biyar ana yi musu kiran sallah, ana yi musu iqama. Akwai sallolin da ake musu iqama amma sallar tawafi ba ta ciki, domin tana kama da sallar nafila ne a cikin yanayi. Amma a hukunci tana da wajabci saboda ɓangare ce ta sallar tawafi da yake wajibi. Na huɗu, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Idan ya hau Safa ya je Marwa, ɗaya kenan. Idan ya daga Marwa ya dawo Safa, biyu kenan. Akwai wasu bisa kuskure, ni da kaina ganau ne, na taɓa ganin wani ya je Safa ya dawo Marwa, ya yi ɗaya kenan. Ya je sai da kuma rashin sa'a sai da ya gama sai muka haɗu da shi muna hira da shi. Wani mutum ne ba Fulatani bawan Allah. Sai yake cewa ya shi kenan kuma ba wani. Sai na ce a shi kenan ka gama sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sai ya ce to shi kenan, alhamdulillah ya gama. Maimakon ya tafi da yi min bayanin haka da Allah ya karɓi sa'ayinsa da dawafinsa, sai yake cewa da shi zai sake tambaya. Na ce to bismillah, me tambayar ka? Ya tambayi wai wani, ya faɗi sunan wani, ya gaya masa ya je ya dawo ɗaya kenan, ya je ya dawo biyu kenan. Sai na ce a idan ka je ka dawo ɗaya kenan. Sai ya ce to ai shi ya je har ya dawo sau bakwai. Sai na ce ina biyu ba, abin da zaka shine idan ka tafi ɗaya kenan, idan ka dawo biyu kenan. Ce mishi da zai zamanto ba dan na gaji ba da na raka ka mun yi tare, amma kaga yadda zaka idan ka je ɗaya kenan, idan ka dawo biyu kenan. Haka ya yi godiya, ban Allah ya wahala sosai amma dai ya gyara ibadarsa. Da suka yi saka wanda saboda wajibi ne ana fara da Safa, shi yasa za ga an kare da Marwa, amma shi da ya tashi ya kare da Safa ne, wanda yake ya yi sa'ayi guda 14 a matsayin bakwai. Sannan kuma abu na biyar shine rage suma, ba aski ba. A dawafin a umarar tamattu'i ana rage gashi ne, kuma duk abin mutum yana da zaɓi, ko ya yanke farcensa ko yaya, ko ya ɗan kama gashinsa ko ya datsa ko yaya ne, da nufin bauta ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Babu wani ayyanannen adadi na gashi da sauransu, ko ya yanka yayi, ko kuma yanke farcensa ko ya yanke farcensa shi ma yayi. Saboda haka wannan ya zamanto hukuncin abin nan. Idan yi wannan abubuwa shikenan komai ya halatta gare shi. A sani za mu faɗi wasu abubuwa nan gaba wanda wayannan abubuwa suna haramta ga mutum idan ya yi harami da hajji. To wanda ya yi wannan abubuwa a umara komai sun halatta gare shi. So da haka zai iya abin nan, zai iya yin kusancin matarsa, zai iya sa turare, zai iya komai, duk wani abu da aka haramta mai hajji wanda za mu faɗe su nan gaba zai iya. Wannan hajjin irinsa ne hajjin tamattu'i, shine wanda Umar bin Khattab ya haramta a tarihi, wanda ya zamanto ya samu saɓani sosai a tsakanin musulmi. Haramcin ya ci gaba har lokacin Mu'awiyah bin Abi Sufyan suna haramta shi. Uthman bin Affan ya kasance yana haramta shi. Har ma wata rana Imam Ali ya talbiya da hajji da umara a lokaci guda da take yin hajjin tamattu yayi, wani yake ce mishi Usman bin Affan ya hana shi. Dalilin da suke cewa ba zan bar sunnar Manzon Allah ba saboda faɗin wani mutum. Wannan game da wannan magana ta Imam Ali da yake cewa ba zai bar sunnar Manzon Allah ba saboda wani faɗin wani mutum, ya shafi wannan matsalan ne ta hajjin tamattu'i da Umar bin Khattab ya hana, Uthman bin Affan ya ci gaba da hani. A lokacin sai Imam Ali ya yi talbiya da umra da hajji, wato hajjin tamattu'i.
Wani ke gaya masa cewa ai khalifa ya hana, wa yana nufin Uthman bin Affan, shine ke cewa ba zai bari ba, sunnar Manzon Allah yana nan riƙe da ita, ba zai barta ba saboda faɗin wani mutum. Wannan shine dalilin wannan magana tasa, kamar yadda ya shahara dangane da abin nan. To Umar bin Khattab yana cewa ya haramta ne, aka tambaye shi don me yasa ya haramta, shine ke cewa yana jin haushin ya ga mutane bayan sun yi umara suna iya zuwa kuma su kwanta da matansu kafin 9 ga Zulhajj, wato kafin ci gaba da hajji. Wannan shine dalilin da yasa Umar bin Khattab, halifa na biyu na musulmi, ya faɗa na dalilin da yasa ya haramta hajjin tamattu'i. Har ma wani yake cewa to shikenan, mutum da Allah ya halatta mana mata, za mu kusance su tsakanin umara da hajji, umarar tamattu'i da hajjin tamattu'i. Abinda Umar bin Khattab baya so kenan. Sai dai sa'ad da aka ci shine hajjin tamattu'i, saboda sauƙin sa gun musulmi, hanin bai hannu ba sosai gaskiya, musamman ma lokacin da Imam Ali karara ya saba da shi da shi'arsa daga cikin sahabbai, suka yi hajjin umara suka saba umarnin Halifa Usman bin Affan. Wannan sai ya karya lagon wannan umarni na hanin hajjin tamattu'i. Sa'ad da aka ciki nan, ba da haka ba da yanzu kana ta rigima da mutane akan hajjin tamattu'i halal ne, suna cewa haram ne. Da yanzu ba mamaki an kirkiro masa hadisai na haramci kamar yadda aka kirkiro mutu'a hadisai na haramci. Tunda abu mamaki, a lokaci guda Umar bin Khattab ya haramta wannan abubuwa guda uku: hajjin tamattu'i da umarar tamattu'i, wato hajjin tamattu'i da auren tamattu'i, wato auren mutu'a, mutu'atan kenan, hajjin tamattu'i da auren tamattu'i, auren mutu'a shine ake cewa auren tamattu'i, da kuma hayya ala khairul amal. Yana cewa abu uku Allah da manzo sun halatta, amma ni na haramta, kuma zan yi hukuba akan su. Idan aka kama wani mutum zan yi hukuba kai. Hajjin tamattu'i da auren tamattu'i da kuma hayya ala khairul amal. To da haka alhamdulillah, hajjin tamattu'i halal ne, sai mutum ya umararsa. Idan ya umara kuma ya halatta gare shi, zai iya zuwa matarsa, saboda wannan hanin na Umar bin Khattab ya ɗauke. To insha Allah za mu ci gaba da bayani kan hajjin tamattu'i idan mun zo karo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.